Irin waɗannan abubuwan da jam'iyyar mu ta APC take so ta fara yi yana so sama wasu 'yan ƙasa rai, wanda rasa ƙuri'un al'umma muke yi a wannan abun. Kuma yau mu ba makafi ne a siyasa ba, dole za mu zo mu gaya ma gwamnati gaskiya, mu kira hankalinta don ta gyara. Ba daidai ba ne irin wayannan abubuwan a siyasa, ya kamata gwamnati ta lura. Yanzu ma muna mata kyakkyawan zato, shi yasa har muka zo muka kira irin waɗannan abubuwan a gyara in dai muna son mu ci zaɓe. Yau ka duba Kawu Sumaila, duniya ta yadda ittifaƙan ɗan gwagwarmaya ne, ba wanda zai taɓa mutuncin Kawu, ba wanda zai taɓa mutuncin Bashir Dalhatu akan harkar nan, za mu kare mutuncinsu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wato akwai wasu abubuwa wanda jam'iyyar mu ta APC take yi wanda muke ganin cewa gaskiya ba daidai ba ne a siyasance. Matuƙar muna son 2027 mu sake kai bantanmu, to dole wasu abubuwa mu kirawo hankalin gwamnati ta lura da su saboda mu sake cin zaɓe. Amma matuƙar za a ci gaba da gudanar da al'amura ga a irin wannan, to wallahi muna kai kanmu da kanmu ramin da ba za mu iya fitowa ba a siyasance.
To amma kasancewar ka ɗan jam'iyyar APC ɗin, kada a ce ka yi kirari ka daɓa wa kanka wuƙa kuma.
Ko kaɗan, ai yanzu babu maganar jam'iyya, babu maganar mai, a'a, magana ce an kafa gwamnati. Ya al'amura za a zo a taimaki ƙasa shine kawai magana. Ba maganar jam'iyya ta APC ko PDP ko wani abu. Yanzu ka ɗauko wannan titi da zai tashi daga jihar Lagos wanda zai bi ta ƙasashen Yarbawa, wani ɓangare shiga Niger Delta, zai yi har Calabar. Yau wannan abu ne mai kyau, tabbas gwamnati ta yi abu mai kyau. To yau mu abin da muke kira ga gwamnati, mu al'ummar arewa, wane titi ne zai tashi daga Kano ya yi Katsina, ya yi Jigawa, ya yi Kebbi, ya shiga su Plateau, ya zago ta Bauchi, wanda mu mun fi kowane yanki a Najeriya matsalar tituna marasa kyau. Wane titi yau gwamnatin Najeriya ta kaddamar za ta daga jihar Kano zai tashi ya bi jihohin nan a adadin wannan kuɗin da aka sa wannan aiki? Irin waɗannan abubuwan da jam'iyyar mu ta APC take so ta fara yi yana so sama wasu 'yan ƙasa rai, wanda rasa ƙuri'un al'umma muke yi a wannan abun. Kuma yau mu ba makafi ne a siyasa ba, dole za mu zo mu gaya ma gwamnati gaskiya, mu kira hankalinta don ta gyara. Ba daidai ba ne irin wayannan abubuwan a siyasa, ya kamata gwamnati ta lura.
To amma ana ganin cewar ita kanta tsohuwar jam'iyyar taku ta APC ce, ita ma wannan ta APC ce, kuma ana ganin cewa ɗan arewa shine ya yi shugaban ƙasa a tsohuwar gwamnatin ta Najeriya. Me yasa a wancan lokaci wannan dama da samu
Kaga ita a tsarin gwamnati a ko'ina a duniya, gwamnati da ta shigo tana da hurumin da za ta ci gaba da ayyuka na alkhairi na tsohuwar gwamnati, tana da hurumin da za ta dakatar da wasu al'amura na tsohuwar gwamnati ta ɗora nata. Yanzu magana muke ta gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. Yau ka duba irin su mai girma Bashir Dalhatu. Bashir Dalhatu, Allah ya saka mai da alheri, dattijan arziki, 'yan gwagwarmaya irin su muke so a arewa, sun fito sun kira mu ga gwamnati. Akwai abubuwa na ɗauke parastatals da ake yi a Abuja, a nan CBN, aviation ta yi, CBN ta yi, ba daidai ba ne. Yau ana ɗaukansu ana mai da su Lagos, ya yi magana ba daidai ba ne. Yau tsohon sarki ya zo yake nuna cewa wannan abubuwan daidai ne. Kaga irin wannan clashin ɗin da manyan arewa suke yi, dole a san cewa mu kanmu ba mu san kanmu ba.
To amma a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC, kafin ita wannan gwamnati ta zo, me yasa ba ku yi tada da tsifa ba, ku kuma yi hangen nesa na tunanin me zai faru a gaba?
Ko irin wannan abubuwan muke buƙata Mun riga mun faɗa, kuma yau gwamnatin ka ce kullum kana mata kyakkyawan alkhairi da kyakkyawan zato. Yanzu ma muna mata kyakkyawan zato, shi yasa har muka zo muka kira irin waɗannan abubuwan a gyara in dai muna son mu ci zaɓe. Yau ka duba Kawu Sumaila, duniya ta yadda ittifaƙan ɗan gwagwarmaya ne. Duniya ta yadda Kawu ɗan gwagwarmaya ne, ya tashi a majalisar dattijai ya kai ƙuduri akan abubuwan da yake faruwa akan Falasɗinawa. Ya tashi a majalisar dattijai ya kai ƙuduri akan sai da aviation da aka zo aka yarjejeniya da wasu kamfanoni da tsohon minista Hadi Sirika.
Ana ƙoƙarin warware abubuwan nan. Ya tashi da shi da Abdul Ningi ya yi magana.
Ina sanatocin da suke a jam'iyyar ta?
Magana ake maka yanzu, babu magana jam'iyya, ɗan gwagwarmaya Kawu, magana ake ta kishin arewa, magana shi ma yake ta arewa. To babu ruwanmu, arewa ce a gabanmu, ba ruwanmu da jam'iyya yau. Amma saboda kamar yadda na faɗa, wannan ya magana, wannan ya zo warware, wanda mu a ba nanata muna goyon bayan Bashir Dalhatu, kuma duk inda ya sa kafarsa da yardar Allah za mu sa insha Allah, saboda muna tunanin ta hanyar da doka ta dace zai nemo abubuwan da arewacin Najeriya zai ci gaba da kuma haɗa kan manyan arewa, muna tare da shi. Amma yau gwagwarmayar nan da Kawu Sumaila yake, wai sai ga wannan Mujahid Zaitawa, wanda babu wani mutum da zai iya mu'amala da Mujahid Zaitawa matuƙar ya san waye Mujahid Zaitawa a siyasance, saboda shi mutum ne wanda in ka zo ka masa alkhairi, in dai ka masa alkhairi a siyasa, to sai ya zo ya maka shari a siyasa, ɗabi'arsa kenan.
Amma ana ganin
Amma yau ya zo yana maganganu, yana so ya ci Kawu, ya zo yana wasu maganganu akan Kawu Sumaila.
Ana ganin cewar shi abin da kawun yake yi a majalisar kamar ba abu ne wanda ake ganin ya dace ba, ya zo yankin sai a gani a ƙasa.
Kuma kamar me? To yau sai Mujahid Zaitawa ya fito da abu kaza, ya ce abu kaza, abu kaza. Mu mun san cewa wallahi yau ta fi jiya. Kaga Kabiru Gaya dan jam'iyya ta ce na APC, amma wallahi abubuwan da Kawu yau yake a majalisar dattijai, wallahi yau ta fi jiya, saboda magana yake ta al'umma in generality, magana yake ta yadda ƙasar za ta ci gaba, yankin mu zai ci gaba.
Yanzu duk abin da Barau yake yi fa,
Amma yau Mujahid ta zo yana wani wai Kawu zai mai kasafi kaza kaza. Kai Mujahid, kai ka isa Kawu mai magana? Ka waye kai? Waye kai a siyasa?
Kada a ce kana jam'iyyar ka kafa kungulu fa.
Ka Alhaji ya Allah ya sauke, wallahi ba ma wannan a siyasa. Amma yau kawun nan ya taimaki Mujahid Zaitawa, ya ba shi mota, ya ƙara ba shi mota, ya ba shi kuɗi, ya sa an ba shi kuɗi. Amma yau ka duba yanda ya zo yake so irin sakayyar da yake masa a siyasa. To shi yasa muke kira ga al'umma, duk wanda za ka yi mu'amala da wani a wannan tsarin namu na siyasa, ka tsaya ka nutsi, ka san da wa za ka yi mu'amala. Wani gaba ɗaya shi su irin su suke sa ake zagin 'yan siyasa, a ce mafi akasarin 'yan siyasa suna da butulci ko wani abu. To duk wani wanda zai wata mu'amala da mu 'yan siyasa, ya tsaya nutsi, ya san da wani irin mutum zai mu'amala, saboda gaba zai iya barka ya zo ya dinga cizon ka.
Wasu kai su kallon cewar ko kana shinshina ita wacce jam'iyya ta.
Allah ya sawaƙe, ina jam'iyya ta APC, ni ɗan APC ne, babu ruwana da wata jam'iyya. Kishin ma jam'iyyar ne sa na zo nake fito da wannan abubuwan dan a gyara, saboda kishin jam'iyyata.
Amma To amma ina 'yan majalisu wannan ana ganin musamman shi kansa Barau yana yin abun a zo a gani a majalisa, kuma amma ban ji ka yabe shi ba, kana yaban wancan.
Amma ba ruwana da wata jam'iyya. A to magana Barau, ai akwai magana kwantacciya akan Barau. Allah ya kai mu lokaci. Yanzu ba wani magana Barau, akwai mu bar mu lokaci. Period. Akwai zance akan harkar Kano ta Arewa, akwai zance akan buƙata da ake so a to da ita jihar Kano, akwai bayani. Allah ya kai mu lokaci, mu bar mu lokaci.
Shi kansa kawun ba an ce bai gano bakin zaren zaman majalisa ba, shi yasa yake can wancan rigimar.
Zai ga Kawu ƙwararre, kar ka manta Kawu ba sabon yankan rake ba ne, yayi majalisar tarayya a baya, so yayi kuma principal officer ne a tsohuwar gwamnati. A yanzu ma an ba shi principal officer, amma ya nuna baya so. So su sun san ƙwarewarsa ce, shi yasa har suka mai ta yi a zuwansa na farko senate. Amma yau ka duba wannan Mujahid Zaitawa, shi zai zo dinga magana wani kaza kaza, saboda ba arewa ce a gabansa ba, babu ruwansa. Ya ji yayo saboda buge ya naɗa wata ƙungiya wai arewa kaza kaza, wane ne wane ne. Mu za ka ma wannan bugen?
Na
Muna gaya maka ba wanda zai taɓa mutuncin Kawu, ba wanda zai taɓa mutuncin Bashir Dalhatu akan harkar nan, za mu kare mutuncinsu.